A satin da ya gabata ne mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da fara aikin titin wuju-wuju da zai tashi daga Jakara kuma zai rufe kogin na Jakara. Al'umman wannan yanki dai sun koka wa tsohuwar gwamnati bisa yadda kogin na Jakara ya zama musu matsala, wanda a duk lokacin da ruwan sama suka sauka ba su da hanyar bi a wannan yanki na Jakara. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a lokacin kamfen ɗinsa ya shaida musu cewa idan Allah ya ba shi wannan muƙami zai gyara shi, wanda kuka gani a yanzu haka an ƙaddamar da fara aikin. Bara mu ji daga bakin mai girma gwamna.
Ina so na yi amfani da wannan dama cikin ikon Allah. Na farko dai mu gode wa al'ummar jihar Kano. Mu kuma gode wa matasa wanda ga kunan